Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani irin gagarumin rahoto irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su ba babbaka a ƙaramar hukumar Sabon Birni, a inda dai aka kashe sarkin na Gobir, kuma inda aka yi awon gaba da shi, a inda dai kan dubbanin al'umma ke ci gaba da ƙara kullewa kan cewa me yasa aka rena 'yan Sabon Birni, kuma kazalika gwamnati bata kai ɗauki ba, ta bari ana ci gaba da kashe mutane. Za ku ji irin yadda a halin da ake ciki da zare bayan kai sarkin Gobir ɗin, an yi awon gaba da mutane a yankuna na ƙauyukan da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, aƙalla sun kai mutum 190, tare kuma da kashe wasu da dama daga ciki, da kuma yin zina da kuma yin fyaɗe ga wasu matan. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka take neman haɗin kan ƙasar ta China domin kada ta taimaka wa ƙasar ta Rasha. Ha kuma zalika dai, za dai ku ji yadda ƙasar ta Rasha ta yi wasu zazzagar ruwan bama-bamai a ƙasar ta yankin Ukraine. Isa dai, masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a ƙaramar hukumar Sabon Birni bayan kai sarkin na Gobir. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni daga jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na cewa 'yan bindiga a yankin Sabon Birni na ci gaba da satar jama'a masu ɗimbin yawa tare da kashe wasu da dama daga ciki. Bayan sun ce 'yan fashin dajin na ci gaba da riƙe aƙalla mutum 150, baya kuma ga ƙarin wasu 28 da aka sace a ƙarshen makon nan a ƙauyen Makuwana da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar ta Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda da wasu masu garkuwa da mutane suka kai sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, da ke a ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda dai 'yan yankin Sabon Birni suke ci gaba da fama da matsalan hare-haren 'yan bindiga. Duk da irin kisan sarkin na Gobir ya yi gagarumin matuƙar jan hankulan al'umma da kuma hankalin masu faɗa a jihar ƙasar, amma har yanzu dai babu wani gagarumin mataki da jami'an tsaro da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya suka ɗauka domin kawo ƙarshen ta'addancin da ke ci gaba da faruwa a yankin na Sabon Birni, wanda hakan ne dai ya sa 'yan yankin Sabon Birnin suka gudanar da zanga-zanga akan irin yadda 'yan bindiga ke kashe su. Sai dai kuma lokacin da suke gudanar da zanga-zangan, jami'an tsaron 'yan sanda ne dai suka zo suka cika hannu da wasu mutane da dama masu gudanar da zanga-zanga akan cewa suna buƙatar a kawo musu ɗauki a yankin. Lamarin ya faru ne kwanakin baya da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da sarkin da ɗansa da wasu ƙarin mutum shida a hanyar ta zuwa birnin Sokoto. Wani mazaunin yankin ya shaidawa gidan jarida cewa suna cikin wani yanayi na zaman zulumi a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutane akan hanya, tare kuma da buɗe motoci wuta da kuma ƙona motocin matafiya duk dai akan hanya. Kuma har yanzu dai gwamnati ko kuma jami'an tsaro an gaza kai wasu ɗauki da kuma abubuwan da ya dace. Kamar yadda wannan mazaunin yankin ya shaida wa gidan jaridar BBC Hausa, mu kuma Giro 24 TV muke karanto muku, ya ce babu ranar da 'yan bindiga ba su shigowa ƙauyuka, sansanoni da ya ce sansanonin da a gare su kewayen ƙauyukan suna ɗaukar jama'a. Ainihin ranar da aka yi sanarwa babu ran sarki, da daddaren nan sai da suka shiga ƙauyen 'Yan Haru mai nisan kilomita 2 da Sabon Birni, inda suka ɗauki mutum fiye da 20, bayan mutum fiye da 10 da suka yi garkuwa da su, kamar yadda wani mazaunin ya bayar. A daidai lokacin da a ranar da wato a ranar Laraba, a daidai lokacin da ake jimami a masarautar Gobir akan cewa an yi awon an kashe sarkin na Gobir, a wannan ranar sai da 'yan bindiga su ƙara kai wani mummunar farmaki a wani ƙauyen 'Yan Haru da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda dai suka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 20. Mutumin ya ce mazauna garuruwan Tsamaye da Unguwar Lalle suna shirin tashi, ya kuma yi ikirarin cewa babu wani mataki da mahukunta suka ɗauka, wanda dai ya bayyana dubbannin al'umma da ke ƙauyen Tsamaye da kuma Unguwar Lalle a halin da ake ciki yanzu dai suna shirin yin gudun hijira ne, duba da irin yadda 'yan bindiga kusan kullum dai sun je ƙauyen sun kashe mutane da kuma yin awon gaba da mutane, sannan kuma suka sace mutanen ma ba a samun dama ballatana ma a je a karɓo su. Sauran wurare da maharan suka addaba a Sabon Birni sun haɗa da Kwanar Marhaba da Tursawa da sauransu, wanda a Kwanar Marhaba dai a nan ne dai aka yi awon gaba da sarkin na Sabon Birni da ɗansa da kuma wasu mutum shida, wanda kuma daga bisani aka kashe sarkin na Sabon Birni. Sarkin na Sarkin Gobir, wanda kuma har kawo yanzu dai babu wani cikakken jami'an tsaro da aka jibge a wannan kwanar Marhaba, wanda kwana ce ta jima 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sai dai kuma Sanata Ibrahim Lamido, wanda ɗan majalisar dattawan Najeriya ne mai wakiltar Sokoto ta Gabas, ya shaida wa gidan jarida cewa akwai gaskiya a cikin al'amarin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai farmake-farmake. Ya ce wannan abu da kake ji gaskiya ce, har yanzu 'yan ta'adda suna nan a ƙauyukan Sabon Birni, suna ta ta'addanci, suna ɗaukar mutane suna kai su daji, suna garkuwa da wasu, wasu kuma suna yin zinace-zinace da su. Sanatan ya ce ƙaramar hukumar Sabon Birni ta zama kamar helikwatar 'yan ta'adda, ba wai in ce maka Sokoto kawai, a Najeriya kullum ta'addanci ake yi musu, yadda ka san iya Sokoto ce kaɗai a cikin ƙasar ta Najeriya, domin kullum da 'yan ta'adda suna ci gaba da ƙara kai farmaki ne da kuma sace mutane, wanda kuma har kawo yanzu babu wani mataki da mahukunta suka ɗauka wanda zai sanya akan ya sanya zukatan al'umma, kuma al'umma su tabbatar da cewa eh, tabbat akwai gwamnati da kuma jami'an tsaro a ƙasar. A wani labarin kuma, ƙungiyar ya ce ina gaya maka garuruwan Sabon Birni da ke da wannan matsala sun kai 9 a halin da ake ciki yanzu dai. A garuruwan da ke Sabon Birni, ma'ana dai ƙauyukan da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Birni sun kai 9, inda gaba ɗayansu dai ba sa zama cikin kwanciyar hankali. A wani labarin kuma, ƙungiyar ci gaban Gobirawa ta duniya ta yi kira ga gwamnati ta jihar Sokoto da ta taimaka masu wajen ganin an so gawan sarkin na Gobir na Gatawa daga hannun 'yan bindiga, yayin da dai ƙungiyar ci gaban Gobirawa ta duniya take kira ga gwamna na jihar Sokoto da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya da a taimaka musu a ga an karɓo gawan sarkin Gobir, kamar yadda 'yan bindigar suka kashe shi, kuma ba su bayyana inda suka binne shi ba, sannan kuma ba su bayyana wani irin jana'iza suka masa ba. Su dai kawai 'yan bindigan sun bayyana kan cewa sun binne sarkin ne tun a ranar Talata. Shugaban ƙungiyar Ibrahim Alhassan Sabon Birni ce suna son kamar yadda ake yi wa kowane musulmi sutura, shi ma sarkin suna so a yi masa haka, inda ya ƙara da cewa rashin samun gawar ya sanya su cikin tashin hankali, duk da dai an gudanar da sallan gaib da ya kamata a yi masa, amma kuma har yanzu dai masarautar na Gobir har yanzu dai ba su da kwanciyar hankali, saboda suna cikin zulumi da kuma tashin hankali sakamakon ba san wani irin jana'iza aka yi wa sarkin nasu ba, sannan kuma ba san irin abubuwa da aka yi wa sarkin ba, wanda hakan ne dai sa suke da buƙatar ganin an ba su gawar su yi masa sallah da kuma jana'iza da kuma sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Sai dai kuma a ƙasar Amurka na neman haɗin kan China domin kada ta taimaka wa ƙasar ta Rasha. A yau ne dai mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan zai isa birnin Beijing na China domin tattaunawa da ministan harkokin wajen ƙasar Wang Yi. Gabanin ziyara ta Mr. Sullivan, China ta sanar da shirinta na bayyana damuwarta kan 'yancin Taiwan a matsayin barazana gare ta. A nata ɓangaren, Amurka ba ta son China ta taimaka wa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Ɓangarorin biyu za su kuma tattaunawa ne kan batutuwan da suka shafi ikirarin China na mallaka kudancin tekun ƙasar, wanda dai har kawo yanzu dai rikici tashin hankali yana ci gaba da ƙara tsamari ne tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu Amurka ba ta so ta ga China ta taimaka wa ƙasar ta Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Hakan ne dai sa Amurka take yunkurin ganin da hanyar da ya dace ta bi domin ganin ta kulla kyakkyawar dangantaka da kuma alaka da ƙasar ta China.